Ko 100, saboda haka 108. To sai a biya 100,000 da 8,000. In an gama, a ɗaga hannu a roƙi Allah, wane Allah ka hana shi sakat sai ya biya haƙƙina. Yauwa, sannan sai a yi sadaka. To kan ya kasa sakat in bai biya ka ba. Allah ya cikin matsaloli da ake yawan yi min magana a kai, akwai matsala ta haƙƙi. Wani ya danne maka haƙƙinka. A dunƙule dai kamar ka ce bin bashi. Bin bashi, mutum ya ci kuɗinka yana da su kuma ya danne maka, ya ta maka wasa da jan hankali. Saboda haka a ƴan kwanakin nan an ɗan yawan mun magana akan haka, sai na ga dacewar mu fito public mu ba da wani aiki wanda insha Allah ta'ala in an riƙe kowa ma zai ƙaru da wannan issue ɗin insha Allah. Saboda haka aikin dai yana da ɗan nauyi kaɗan, amma dai kuma haƙƙin ai yana da muhimmanci ka karɓa. In ka karɓa, ka taimaki kanka kuma ka taimaki wanda ya riƙe maka haƙƙin. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya ka yin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce to wannan wanda aka zalunta kan mun san taimakonsa abu ne mai kyau, to shi kuma wanda yake azzalimi ba? Sai manzo Allah sai ce shine kai ƙoƙari ka hana shi zaluncin, in kai haka ka taimake shi. Da haka wanda duk yake so ya danna haƙƙin ka ko haƙƙin wani har ya tafi da shi lahira, sai kai addu'a, kai roƙon Allah, Allah ya matsa shi ya ba da wannan haƙƙin, ka taimake shi. In ya je lahira ya sauke wannan nauyin. An sani bashi yana hana zama lafiya a kabari, Allah ya kiyaye mu. To in an je lahira kuma Allah baya yafe haƙƙin wani. Saboda haka to sai ka hana mutum ya je da wannan, ai ka taimake shi. To da haka irin waɗannan ayyuka, kada ka ga cewa ai wannan za a takura mutum ko a firgita shi ko a sa shi a hana shi bacci. Eh, yin hakan ya firgitan ko ya kasa nutsuwar, ya dai sauke nauyin da yake kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalul ghani zulmun yuhillu irdahu aw kama qala alaihi salatu. Taurin bashin me shi zalunci ne, yana halatta a ci mutuncinsa, ana kaiwa gurin 'yan sanda da police da shauransu. To da haka wannan aiki, 'yan uwa, yana da wahala mutum ya iya shi shi kaɗai. To idan da tsarin da zaka ɗau mutum 11, mutum 11 in ka samu, to sai su yi aikin. Tunda adadin da ake karantawa 107,000 ake karantawa, adadin 107,000. To idan ka samu mutum 11, in ka samu mutum 11, kaga mutum 10 sai su yi 7,000. Ok, 108,000 ne ake karantawa, ba da 107 ba, 108,000, afuwan. Mutum 10 sai su yi 10,000 goma, mutum ɗaya kuma sai yayi 8,000. Yawwa, mutum 10 su yi 10,000 goma, mutum ɗaya yayi 8,000. Idan kuma ba za ka ko ba adadin ɗaukan adadin mutanen zai ma yawa, kana da dama ka ɗauko mutum biyar ko mutum uku ko mutum huɗu, amma dai a haɗa adadin 108,000. Sunan Allah Haƙƙu shi ake ja. Ya haƙƙu, ya haƙƙu, ya haƙƙu. Zalika bi anna Allah huwal haqqu wa anna ma tad'una min dunihi al-batil. Da haka al-haqqu suna ne daga sunayen Allah Maɗaukakin Sarki, kuma adadin sa ƙarami 108 kenan. Ha'i takwas, ƙo 100, saboda haka 108. To sai a biya 100,000 da 8,000. In an gama, a ɗaga hannu a roƙi Allah, wane Allah ka hana shi sakat sai ya biya haƙƙina. Yauwa, sannan sai a yi sadaka. To kan ya kasa sakat in bai biya ka ba. Allah ya dace da mu. Assalam.